Yau za mu yi magana kan miscarriage, da Hausa a ce zubar ciki ko kuma a ce zubewar ciki. And izuwa ƙarshen bidiyon nan zan gaya muku abubuwan da ya kamata duk wata mai ciki ta dinga yi domin ta kare cikinta daga zubewa, saboda ba wacce take so bayan kin ɗauki ciki, kin sha wahalan ciki, daga ƙarshe a zo a ce cikin ya zube, baki samu kika haifi bebin ki ba. Amma kafin nan zan muku bayani kan menene miscarriage ɗin da ire-iren miscarriage da abubuwan da ke sa mata su samu miscarriage, saboda ai kun ga idan ka san abubuwan da ke iya kawo abu, zai maka sauƙi ka kare kanka daga samun wannan abu. Saboda haka yake da matuƙar muhimmanci ku kalli bidiyon nan har izuwa ƙarshe. Sa'annan kuma ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina, saboda na lura da yawan ku da kuke kallon videos ɗina ba ku yi subscribing ma channel ɗina ba. To ku yi amfani da wannan daman ku yi subscribing ma channel ɗina domin ku ci gaba da samun videos ɗina duk lokacin da na ɗora su. To za a ce mace ta samu miscarriage ko kuma cikinta ya zube ne idan aka samu ta haifi cikin ko kuma cikin ya fita ba tare da ya kai satuttuka ko watannin da zai iya surviving waje ba. To a sauƙaƙe abin da hakan yake nufi shine duk lokacin da mai ciki ta fitar da abin da yake cikinta ko kuma ta haifi abin da yake cikinta, an ya kasance ta haife shi a watanni ko kuma a satuttukan da ba zai iya rayuwa a environment ɗin waje ba. Da Turanci ana cewa bai kai age of viability ba. To idan ya zan cewa ta haife shi a irin wannan yanayi, shine za a ce cikin mace ya zube ko kuma a ce ta samu miscarriage. To kamar yadda na gaya muku, miscarriage kala-kala ne, iri-iri ne. Za mu ɗauki wasu daga ciki mu yi bayanin su. So idan kin taɓa samun miscarriage ko kuma kin san wata wacce ta taɓa samun miscarriage, sai ki gaya mana a comment section wani iri ne ta samu. Na farko akwai miscarriage ɗin da ake kira incomplete miscarriage. Shine wanda abubuwan da ke cikin mahaifin sun fara fitowa amma ba su fito gaba ɗaya ba. From the name ma, incomplete. Cikin ya fara zuba amma bai zube ba. To bayan incomplete miscarriage akwai complete miscarriage, shine gaba ɗaya product of conception ɗin sun fito, kamar yadda sunan yake, complete, duk wani abu da yake cikin mahaifan ya fito, wato gaba ɗaya cikin ya fita, ba wani abu da ya rage. Bayan shi akwai wanda ake kira inevitable miscarriage. Daga sunan, miscarriage ne wanda gashi nan ya fara amma kuma ba wani abu da za a yi a tsayar da shi, dole dole ba dabaran da za a yi wannan cikin sai ya fita, bayan da za a tsayar da shi. To akwai kuma wanda ake kira threatened miscarriage. Wannan kalan miscarriage ɗin shi ya zo ya fara nuna cewa gani nan kamar cikin yana so ya zube, cikin yana so ya zube, amma cikin bai zube ba. A shi wannan kalan miscarriage ɗin, in aka yi abin da ya dace lokacin da ya dace, za a iya saving cikin, za a iya hana cikin zubewa. Bayan shi akwai wanda ake kira missed miscarriage. Kamar yadda sunan yake shi ma, in kuka lura duka sunayensu sun yi kama da abin da suke nufi. Shi missed miscarriage abin da yake nufi shine a samu mace tana da ciki, cikin ya daina girma, ya daina developing, baby ya tsaya cak, ba wani ci gaba da girma. And irin wannan miscarriage ɗin, as the name implies, za ku ga cewa har ita wacce take ɗauke da cikin ba za ta san cewa cikin ya samu matsala ba. Yawanci sai an je hoto ne za a ga cewa ai wannan cikin nata baya da rai, ya daina girma da dai sauransu. Sa'annan akwai wanda ake kira recurrent miscarriage. Shi wannan recurrent miscarriage ɗin abin da yake nufi shi ma, as the name implies, yana ci gaba da faruwa ne. Mace za ta zo ta samu ciki ya zube, ta ƙara samun wani ya zube, ta ƙara samun wani ya zube. To wani abu mai muhimmanci da nake so mu sani kuma mu kiyaye shi ne, duk lokacin da mace mai ciki ta fara samun wani alama, misali jini yana zubo mata, maranta yana ciwo, wani ruwa yana zubo mata mai wari wanda ba daɗi, ta tattara kanta ta je asibiti, ko ku tattara ta ku kai ta asibiti domin a duba ta a gani me yake faruwa da wannan cikin nata. Bleeding ga mai ciki ko yaya ne ba a wasa da shi. Ina yawan samun tambayoyi daga gare ku kan cewa mace tana da ciki ta ɗan ga jini, me yake nufi, kaza kaza, me za ta sha, me za ta yi. Idan mace na da ciki ta ga jini ko yaya ne, ba kowane jini da mace za ta gani lokacin take da ciki yake nufin cikinta ya zube ba ko kuma ta samu miscarriage, a'a. Amma idan mace na da ciki ta ga jini ko yaya ne, ta je asibiti a duba a ga me yake faruwa da ita, me yasa take ganin wannan jini, saboda a mata abin da ya dace. Kar ku manta na gaya muku cewa a ƙarshen bidiyon nan zan gaya muku abubuwan da za ku yi domin ku kare kanku daga samun miscarriage, wato ku kare cikinku daga zubewa. To amma kafin na muku wannan bayani, ga abubuwan da za su iya sa cikin mace ya zube, wato abubuwan da za su iya sa mace ta samu miscarriage. Abu na farko da yake sa mata su samu miscarriage shine chromosomal abnormalities, wato idan aka samu akwai matsala a chromosomes na wannan bebin da take ɗauke da shi. Abin da chromosomal anomalies yake nufi a sauƙaƙe, kun ga dai normally in za a samu ciki, da ƙwan mace da sperm na namiji su ne za su haɗu su zamo baby. To idan aka samu su chromosomes kamar su ne foundation na ƙera wannan baby. To idan aka samu akwai matsala a chromosomes ɗin, sai an fara ƙera baby sai abin ya zo ya yi crashing. To kamar haka ne yake faruwa idan aka samu chromosomal abnormalities. Instead of a ƙera baby har ya kai lokacin da za a haife shi, tunda akwai matsala a chromosomes ɗin, sai an fara ƙera baby sai abin ya zo ya yi crashing, sai a zo a rasa baby.
And shi wannan chromosomal abnormalities ɗin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi komai sa a samu miscarriage, musamman lokacin da ciki yake ƙarami. To bayan wannan, abu na gaba da zai iya sa mace ta samu miscarriage shine cututtuka, disease conditions. Idan aka sa mace tana da chronic ciwo kamar su diabetes, kamar su hawan jini, kuma ba a kula da su yanda ya dace, hakan ma zai iya sa ta zo ta rasa cikinta. And again, idan aka sa mace tana da wani kalan matsala na jini, cutan jini ko kuma wani autoimmune disorder, duk zai iya sa ta zo ta rasa cikinta. And again, idan ya kasance a cikin mahaifar mace akwai wani abu, misali fibroid, zai iya sa mace ta zo ta rasa cikinta, ko kuma idan aka samu bakin mahaifar mace, abin da ake kira cervix da Turanci kenan, yana da matsala. Wato a samu bakin mahaifa baya rufewa yanda ya dace. Wasu za ku ga in suka samu ciki sai an je da su asibiti an musu wani procedure, an kama bakin mahaifar nasu saboda a hana ma cikin fita. Abu na gaba, idan mace ta samu severe infection, shi ma zai iya sa cikinta ya zo ya zube. Bayan wannan, shekarun mace ma, idan aka samu tana da shekaru sosai, yana taka rawa gurin zubewar ciki. And again, amfani da magani ba tare da ƙa'ida ba. Wannan abu ne da da yawa mata suna yi. Amfani da magani, shan magani ba tare da likita ne ya rubuta miki ya ce ki sha ko kuma asibiti ka je aka duba ki aka ce ki sha. Akwai maganika da yawa da in kika sha su, kina shan su ke ku sai kin haifi abin da yake cikin ciki ko da ku na sati nawa ne. Shi yasa ba a so mace mai ciki tana shan magani anyhow ko tana ba kanta magani. Duk lokacin da kika ji wani abu ba daɗi, ki je asibiti a duba ki, saboda shan magani da kanki zai isa ki rasa cikinki. Abu na gaba, shan hard drugs. Shan hard drugs ma zai iya sa cikinki ya zube, zai isa ki haihu lokacin haihuwanki bai yi ba. To kamar yadda na gaya muku cewa zan gaya muku abubuwan da kowace mai ciki kamata ta yi domin ta kare cikinta daga zubewa, ta kare kanta daga samun miscarriage, yanzu shine lokacin, saboda ku buɗe kunnuwanku da kyau ku ji. Abu na farko da ya kamata kowace mai ciki ta yi wanda zai taimaka ya kare ta daga samun miscarriage, abu ne da za ta yi tun kafin ta samu ciki. Yana da matuƙar muhimmanci duk lokacin da kika sa ma ranki cewa ko kuma kuka yi deciding cewa za ku ɗauki ciki, kafin cikin ya zo ki je asibiti domin a yi miki abubuwan da ya dace. Ki gaya musu kina so ki ɗauki ciki. Akwai maganukan da ake ba waɗanda suke so su ɗauki ciki, misali irin su folic acid ɗin da na muku bidiyo inda na yi bayani sosai kan amfanin shan folic acid, inda na gaya muku cewa ana fara shan folic acid ne kafin ma mace ta ɗauki ciki, ba wai dole sai an jira har ta ɗauki ciki ba. Yana da muhimmanci a sha shi tun kafin a ɗauki ciki. Yana da matuƙar muhimmanci idan kina so ki kare kanki daga samun miscarriage bayan kin ɗauki ciki, tun kafin ki ɗauki ciki ki fara shiri. Idan za ku iya tunawa, cikin abubuwan da ke iya sa mace ta samu miscarriage, na gaya muku akwai cututtuka irin su diabetes, irin su hawan jini, irin su infections, irin su matsalolin jini, irin su matsala a mahaifa da dai sauransu. To kun ga wasu ba su ma san suna da waɗannan matsalolin ba, sai sun je asibiti ne an duba za a gane cewa eh, lallai suna da waɗannan matsalolin, an ya kamata ya abin da ya dace kafin su ɗauki ciki. To kina da waɗannan matsalolin, baki ma san kina da su balle ki ɗauki matakin da ya dace, kuma kin zo kin samu ciki, kun ga akwai yiwuwar za su yi affecting cikin da kike ɗauke da shi. Abu na biyu da zaki shi ne, da kin samu ciki, kar ki tsaya jiran sai cikinki ya fito, sai cikinki ya kai wata 7, wata nawa. Da kin gano cewa kina da ciki, to ki je asibiti. Ki je asibiti a duba ki, a miki abin da za a miki, daga nan sai su gaya miki lokacin da ya kamata ki dawo. Ina fata kun gane. Da yawa wasu suna tura min tambaya yaushe ya kamata, a wata nawa ya kamata in fara zuwa awo da dai sauransu. To ni dai a nawa ra'ayi and shawaran da nake ba ma mata shine, da kin gano cewa kina da ciki, kar ki jira sai cikinki ya kai wata kaza, kar ki jira sai cikinki ya fito kowa ya gan shi. Da kin gano cewa kina da ciki, to ki tattara kanki ki je asibiti, saboda akwai shawarwarin da za a baki, akwai abubuwan da za a ɗora ki kai, akwai abubuwan da za a hana ki amfani da, maybe kina kan wani magani ko kina shan wani abu, za a gaya miki ki daina amfani da shi saboda cikin da ke da dai sauransu. To in kika je aka miki wannan, in ma ba lokacin za su registering ɗinki a ANC su ba, ba lokacin za su fara miki waɗannan abubuwan da suke routine ANC da ake. Kin ga a nan sai su gaya miki lokacin da ya kamata ki dawo. Amma maganar a zauna da ciki, wasu sai an kai wata 6, wata 7, wai lokacin za a fara zuwa awo. Kun ga irin wannan lokacin in ma abu zai faru ya riga ya faru, har ya yi nisa ko kuma ya kai matakin da ƙila ba ma abin da za a iya yi. Amma da kin samu ciki sai ki je asibiti a duba ki. Abu na gaba, idan kina so ki kare kanki daga samun miscarriage, abin da za ki shi ne ba ke ba shan magani on your own. Da an ce ga ki yau kina da ciki, to duk wani magani ki haka da shi. Ba ruwanki da magani sai in likitan ki ne ya rubuta miki ya ce ki sha, ko asibiti ka je awo aka ce miki ga magani za ki dinga sha, ki sha. Amma on your own, haka kawai ki dinga zaɓa ma kanki magani, ko kuma wata ta ce miki ai tana jin kaza, ta sha kaza ta ji sauƙi, ki ɗauka ki sha. Ko dai ki haifi ɗanki lokaci bai ba, cikin ki ya zube kenan, ko kuma ki haifi ɗan da ba shi da lafiya, ki haifi ɗa mai wani halitta daban. To kun ga waɗannan da abubuwa ne da ba a so. Ke da magani Ku raba hanya, kowa ya ta kanshi, ba ruwanki da shan magani. And again, masu shan supplement, ban manta da ku ba. A nan channel ɗin na baku labarin matar da ta haifi ɗa rikice, ya rikice kamar ba ɗan mutane ba. Ko da aka yi taliyo, aka yi taliyo, aka yi bincike, sai aka gano cewa wasu supplements take sha lokacin da take da cikin ɗan nan. Ga ta kan ta yi kyau, ta yi fes fes abinta, jikinta za kyau, amma ta haifi ɗan da ba daidai ba. Ƙarshe ɗa ya zo ya mutu saboda shan supplement. To da wani supplement duka ku aje, ki aje. Ke kin ji zaki iya ko? To bari in kika haihu sai ki ci gaba. Amma shi bebin nan ki yi haƙuri, in kika haife shi ka fitar da shi daga jikinki, sai ki ta shan kayan ki ke kaɗai. To sai kuma masu shan maganin gargajiya da shan kayan mata lokacin da suke da ciki. Duk wani haɗi, duk wani tsimi, duk wani gari, duk wani barkata kin kama kin haɗa kin shanye, kuma ke kin san kina da ciki. To ko ba dan ki ba, ke in kin ji zaki iya ɗauka, ki je ki abinki, matsalan ki ne, you are an adult, zaki iya zaɓa ma kanki abin da yake so ki. Amma bebin nan da kike ɗauke da shi, ki yi haƙuri, in kika haife shi kika fitar da shi, sai ki je ki ci gaba da abin da kike yi. Maganikan nan da yawa, ko kuma in ce mafi yawancin su, ba su zuwa da wani bayanin ma yanda za a amfani da su, wani zai sha, wani ba zai iya sha ba. Kawai kowa sayan ma ake yi, ke kuma ki ɗauka ki sha. Ko ba dan ki ba, dan bebin, ya kamata ki kiyaye. Abu na gaba da zaki yi shine ki rage shan caffeine. Abu na gaba da zaki mai matuƙar muhimmanci domin ki kare kanki daga rasa cikinki, ko kuma in ce ki kare kanki daga samun miscarriage, shine duk lokacin da kike da ciki kika ga jini, to ba wasa, ba jira, ba ɓata lokaci, ki tattara kanki ki je asibiti a duba ki a ga me yasa jinin ne yake zuwa. A cikin bayanin da na muku na ire-iren miscarriage, na gaya muku akwai wanda ake kira threatened miscarriage, wanda zai zo miki da alamomin ga cikin ki na yana so ya zube, kina samun jini, kina samun ciwon mara da dai sauransu. Amma in aka yi abin da ya dace, za a iya samu a yi saving wannan ciki. To kun ga duk lokacin da kika ga jini, kika ga wani abu, ki je asibiti domin a duba a ga meye ne yake faruwa da ki. Miscarriage ne? In ma miscarriage ɗin ne, shin za a iya taimakawa a hana bebin fita? In za a iya, sai a miki abin da ya dace. Amma ki zo kina samun alamomi kuma kin zauna a gida baki je ko ina ba, kin ga kenan kin bada ƙofa da abin da zai faru ya zo ya faru. In kina da ciki, da kin ji ƙyas, je asibiti. Asibiti ya zama second home ɗinki. Da kin ji ƙyas ki je, da kin gwanda a ce kin faye damuwa, kin faye zuwa asibiti, da ki zauna gida abu ya zo ya same ki, sai an rasa baby ko kuma kin shiga wani garari a zo ana da an sani. And again, idan ya kasance kina da wani chronic ciwo irin su diabetes, hawan jini, sai ki ƙoƙari ki kula da kanki yanda ya dace. In an ɗora ki kan magani ne, ki sha maganin ki yanda ya dace. Komi aka ce ki saboda ki kula da lafiyanki da kuma lafiyan abin da kike ɗauke da shi. A baya na muku bayanin cewa waɗannan abubuwan in ba a kula da su aka yi abin da ya dace ba, duk za su iya sa mace ta zo ta rasa cikinta. Sa'annan kuma idan ya kasance kina kan wani magani, kina shan wani magani na wani cuta, kika zo kika samu ciki, yana da matuƙar muhimmanci ki je asibiti ki gaya musu, to gashi ina kan wannan maganin, gashi na samu ciki, zan iya ci gaba da shan maganin ko kuma yaya? In za su canza miki ne, su canza miki, ko ma me za su yi miki, su yi miki. Shi yasa a baya na gaya muku a nawa shawaran, idan mace ta samu ciki ta je asibiti lokacin ta gano cewa tana da ciki, saboda duk waɗannan abubuwan a yi su. Sa'annan abu na gaba da mace za ta yi shine ta kula da yanayin nauyin jikinta, wato ta yi watching weight ɗinta. To idan kun ji daɗin bidiyon nan, ko kuma idan kun koyi abu ko da abu ɗaya ne daga cikin bidiyon nan, ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina. Kamar da na gaya muku, da yawan ku da kuke kallon videos ɗina ba ku yi subscribing ma channel ɗina ba, to ku taimaka ku yi subscribing ma channel ɗina. Sa'annan kuma ku rubuta min tambayoyinku a comment section tare da kuma abubuwan da kuke so mu yi magana kai a wannan channel ɗin. Sa'annan kuma ku yi sharing bidiyon nan ga sauran 'yan uwanmu mata domin su ma su gani, su ji kuma su amfana. Sai mu haɗu ku a bidiyo na na gaba.